Wani bincike da muka yi domin tsage muku gaskiya ga masu kallo akan abin da yake ta yawo a social media game da tattaunawar da Hadiza Gabon ta yi da wata jaruma Rakiya Musa a tashar ta. Yayin da tattaunawar ta jawo hankulan mutane da dama, musamman masu ruwa da tsaki a fannin, wato samari da 'yan mata, tunda batun ya shafi soyayya ne. Mun bibiyi shafukan da ake wallafa tattaunawar a inda muka ci karo da ra'ayoyin mutane daban-daban. Wasu suna ganin rashin adalcin da aka yi wa jarumar a soyayya, wasu kuma suna ganin gwara haka. A inda wasu kuma suke zagi, wasu kuma suna taya ta alhini da zubar da hawaye sabida labarin ya yi kama da nasu. Bayan mun taƙaita bincikenmu daga shafukan da aka wallafa wa'annan firar, mun koma zuwa ga wa'anda abin ya shafa.
Ki ɗauka kamar kotunan zuwa adalci nake nema. Ki yanke hukunci bisa tsoron Allahu mai girma. Adalci kika yi min ko akasin haka kin sani ke ma. Ban cutar da ke ba a dankan Ƙur'ani na yoran zuwa.
Mun fara da jarumin da ake zaton shine wanda jarumar take yi wa soyayya, amma ba mu sami wata hujja ko guda ɗaya da take nuna akwai wata alaƙa tsakaninsa da jarumar ba, duk da cewa shi yana goge dukkan wasu abubuwa da ya wallafa lokaci zuwa lokaci. Daga nan muka tsallaka zuwa shafin jarumar inda muka ci karo da bidiyoyi da kuma rubuce-rubuce waɗanda suke tabbatar mana da inda soyayyar tata take. Kafin mu ci gaba, muna kira ga uba kuma yaya a tsakanin waɗannan mutane guda biyu da ya ce wani abu a fannin soyayyar nan.
Ni ya mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji.
Idan muka yi la'akari, za mu gane cewa Rakiya Musa babu da wanda take yin wannan soyayyar sai Hamisu Breaker.
To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali, ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damun
Har in mutu ba zan warke.
Muna kira ga wanda ya san ana yi masa irin wannan soyayyar, ko da ba Hamisu Breaker ba ne, don girman Allah da ya kwatanta adalci. Ita mace zuciyarta ba ta da ƙashi kuma ba ta iya sarrafa ta kamar yadda shi namiji yake iya sarrafa rayuwarsa. Wannan shiri ya ba da dama ga dukka wanda yake da wani labari da ya shafe shi ko kuma ya shafi wani shi, zai iya kawo labarin domin mu tattauna mu samu mafita.